Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, annabin rahama, annabin aminci, yardajje a fadar la ilaha illallahu, mafi ɗaukaka, mafi haske, wanda Allahu ya ɗau sunansa shi Allah ya bai annabi, kuma ya bai annabi sunansa na daban, kuma ya jingina sunansa da sunan annabi, sannan ya haɗa ibadarsa da ibadar manzan Allah. Yace duk inda aka yi min ibada a faɗe ka a ibadarsa, in ba kai aka faɗe ni ibadar tawa ni Allah ba te ba. An gane ai. To wannan annabi duk wanda zai so shi sai Allah ya tantance shi. Shine manzo Allah alayhi salatu wassalam.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Shi yasa kullum nake cewa godiya muke wa Allah. Allah bai mana baiwa ba, bai mana albarka daraja ba, sai da ya mabu ɗan baiwa, ɗan albarka, ɗan daraja, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Dan wannan muke wa Allah godiya. Albidaya wan nihaya, tarihi na ma'aiki awa 500 ana yi ne dan godiya ga Allah, ba dan an yi ba. Na sha faɗa, ba wani wanne ya ya faɗi daraja annabi, babu shi. Duk abin duniya ta taru ta faɗa bai fi cikin cokali ba. Na sha faɗa. Don shi manzo Allah ba a iya sauke haƙƙinsa gaba ɗaya. Wannan muna yi ne wa amma bi ni'mati rabbika fadith, muna gode wa ni'imar da Allah ya mana ne. Kuma wala in shakartum la azidannakum, Allah ce idan na ba ku ku gode sai in ƙara muku. To Allah mun gode maka, ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Wala in kafartum, Allah ce idan ku kuka kafirce mu kuka bijire, inna azabi la shadid, azaba ta ba kyau. Allah ka raba mu da azabarka. Shi yasa mun rungume Annabi Muhammad. Yan uwa, mun je sama ta shida. Mala'ikun bayan an yi sallah suka biyo Annabi alaihi salatu wassalam, su ne fadanci, su Annabi Ibrahim kamar yadda na faɗa, su Annabi Musa, duk na aka kai su. Suka zo bakin ƙofar: "Assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah, assalatu wassalamu alaika ya safwatullah, assalatu wassalamu alaika ya kiratullah, assalatu wassalamu alaika ya sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini." Shi shugaban sakalaini ne guda biyu, nauyaya guda biyu, mutum da aljan. Wal fariqaini, shi shugaban mararraba guda biyu ne, ajami da larabawa. Duk wanda yake duniya kaf in ba balarabe ba ne sunansa ajami. Shi aka sa aka ce fariqaini, mutanen da suka rabu guda biyu. Ajamawa duk daban muke, Laraba su daban suke. Allah ya tace saboda tacewa da yau Annabi Muhammad. Shi sa ba a haɗa shi da kowa. To ka ji dalili. To wannan ta sa a ƙarshen mu'amala suka yi ta murna, suna ɗaga Annabi hannu, yana ɗaga musu hannu, yana "Nagode Ibrahim, Musa, nagode duk", har ya fito. Sannan aka tunka daga sama ta shida zuwa sama ta bakwai, tafiya ce ta shekara 500. Da za ka harba kibiya, mu ƙyale kibiya, zamani ya zo bullet, bindiga ta fita fuf, ka harba ta, za ta tafiya shekara 500 kan iska ta rage mata gudu. Inda ta fita ɗin nan da farko, to haka za ta yi har ƙarshe. Sai ta tafiya shekara 500 ba ta taɓo sama ta bakwai ba saboda nisan tafiyar. Amma a sakan Annabi ya je, sakan walwal an je ta. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ƙarasa bakin ƙofa, ga Annabi kusa da shi. "Assalamu alaikum ya ahla sama'i sabi'a, aminci gare ku ya ku ma'abota sama ta bakwai." To na sha faɗa, shi rawi yana cewa aka ƙwanƙwasa ƙara albaba. To abin da yasa Ita ƙwanƙwasawar an gane kalma ce don ya gyara tafiyar karatunsa. Sai aka ƙwanƙwasa. Ƙalu suka ce man anta, waye kai? Ƙala ana Jibril wa biman ma aka. Tare da wa kuke? Ƙala Habibullahi Rasulullahi. Muna tare da masoyin Allah, annabin nan na Allah, ma'aikin nan na Allah, jakada a fadar la ilaha illallah. Ka san shi annabi aikensa ya gama halitta gaba ɗaya ne. Annabawa annabinsu ne, manzanni manzan manzansu ne. Dama mutane dama haka ne. Mala'iku kansu annabinsu ne, don sun yi imani da shi. Manyan mala'iku manzanni yaransa ne, sun yi imani da shi. An gane ai. Saboda haka duk wanda ike bawa ne na Allah, to tun daga zamanin Annabi Muhammad har zuwa tashi alkiyama ina cikin al'umma annabi, kowane ne shi. To kaji dalili. Shi sa rawi yake cewa sai aka kwankwasa ƙofa, sallama yi, shine idrajin maganas. Waye ce Jibril ne, sun san in shi kaɗai ne zai shige ne kawai. Tare da wa kuke? Ce masoyin Allah ne, annabin Allah ne. Aka buɗe ƙofar, annabi iga mala'iku akan dawakai sun yi layi ras. Kaurin ginin sama ta bakwai tafiyar shekara 500 ne. Faɗinta a tsawo shekara 500 ne. Tsawonta daga sama zuwa ƙasanta tafiyar shekara 500 ce. Ga fitulu nan ɗuma-ɗuma Allah ya sa. Ga mala'iku nan Allah ya tsara fadarsu. Wasu akan dawakai, wasu a ƙasa suke. An tsetsaya da tutoci ulwiyatun azimatun, tutoci ɗuma-ɗuma. A jikin tuta ka san abin da aka rubuta? Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Da ita da wannan sunan Allah ya wannan saman ado. Bangwayen samar an sa Annabi Muhammad. Wani gun an sa Ahmad. Wani gun an sa Mahmud. Duk wayannan sunayen annabi ne. Nabiyur Rahmati, Nabiyur Taubati, Nabiyur Malahimi, Nabiyur Izzati, Nabiyur Majadi. Sunayensa duk Allah ya rarraba, ya rarraba. Annabi yana, ana buɗe ƙofa ina shiga sai aka canja karatu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim. Ko ina sama ta rikide, ta rikide gaba ɗaya. Salatin annabi ake. Annabi sai ya ga wani bene na jauhari na gol, ammacin baki da zumurrudin, ƙasansa lu'ulu'i, tsakiyarsa demon, yana ƙyalli yana sheƙe, ga fitilu ɗuma-ɗuma, ga wani gado, ga kujera, ga darduma. La ilaha illallah. Ice Jibrilu, mun gama tafiya. Ce a nan irin ɗakin baya ne, sai dai wannan ya fi kowanne. Allah ne ce in ka zo ka rinka huta a nan tuko. Gida ne aka yi na saukar babban bako a sama. Kaji ba? Kamar da a ƙera wani waje a ce wannan gida ne na a sauƙi babban bako. To shi Annabi Muhammadu, duk mala'ikun nan sun san shi, amma akwai wanda ba su gan shi ba, gashi darajarsa da matsayinsa da albarkarsa da martabarsa da rahamarsa da buwayarsa da girmansa da ɗaukakarsa, ita Allah yake gaya musu. Kuma da sun taso sai su ga an maka sunan, kuma sun san wannan ba sunan Allahu ba ne. Amma inda Allah ya mallaka ga wanda isa a wajen. Ai kaga dole za su yi mamaki. To, annabi izo i shiga nan. Izo izo na mala'iku layi layi, wannan izo su gaisa, ina na gode fa, wayannan su waye? A ce wannan kattabawa ne, wayannan fa a ce arruhaniyuna ne, wannan fa a ce saffarawa ne, wannan fa a ce ga su nan iri iri, ana duk aka gama gaisawa. Annabi yana zaune, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya kama wani nono fari kal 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 a wata gidauniya fara kal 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 kal. Nonon yana sheƙi a gidauniyar da take sheƙi. Aka ɗauko wannan nono, Jibrilu fiffiken da ya ɗauko nonon shi ma aka sa maƙyalli. La ilaha illallah. Da Annabi Muhammadu ya miƙo hannu haka, tsakiyar tafin hannun annabi ta fi alharini laushi. Da ya buɗe hannun wani haske ɗau, sai idisashe ƙwaryar, idisashe nonon, idisashe fiffiken Jibrilun alayhi salatu wasalam. Dan Allah ya nuna wannan fa shine asalin hasken. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi izni rabbih wa sirajan munira. Haka Qur'ani ya ce masa, wa sirajan munira.
Shi annabi Muhammad wata irin fitila ne mai haske da ba irinta. An gane, isa nu ya karɓa. Jibril ya ce Allah ne ya baka. Ya ce wannan nono ne ba na akuya ba ne, ba na tinkiya ba ne, ba na raƙuma ba ne, ba na sa ba ne, ba na duk abin da ake tunani ba na duniya, babu irinsa a duniya. Allah ne ya ƙirƙiro shi da kun fa yakunu.
Kun fa yakunu.
Eh, ya ce a ba ka sha kai dan kai Allah ya wannan nona. Subhanallahi. Malam, annabi wasa ne?
Wallahi.
Ba dole a riƙe manzo Allah ba. To gashi Allah ne fa yake turo mar da hidima, babban bako ya zo sama ta bakwai. Sama ta bakwai ya zo nan, mala'ikun nan aka gama gaisuwa kaf, annabi ya miƙe zai taho. Sai ga wata jibba daga rabbil alamina, jibba ce ta gashi. Allah ya ƙera jikin gashin, ba fa gashi in na ce ma gashi kakka kamun gashi na duniya, a ba irinsa ba, an ce gashi na tufafin aljanna to na gol ne, tana ƙyalli mai zubin baƙi da fari da ja da koriya. Ta to kawai falau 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 falau, Jibril ya kauce, ta buɗe ta shiga jikin annabi, sannan ta gyaggyara jikinta. La ilaha illallah. Annabi da ya sa ta rigar Allah ne ya ɗinka ta. Ka san an ce Allah ya ɗinka abu sai wani kwakwalwarsa ta tafi wani wajen. To kai ma ɗan aljanna in ka shiga aljanna haka Allah zai ma. Shi yasa ake ishara da jikin annabi Muhammad. Ta zo ta shiga, annabi ya cika ta, ya ɗau ƙyalli, ya ɗau sheƙi, ga rigar kun kun tana ƙyalli tana sheƙi. In annabi na tafiya sai ga rigar tana ɗan ɗaga ya sama haka, sai ta da shi ƙasa, ta ɗaga ya sama. Ta kai annabi Muhammadu, ka ji wata riga da Allahu ya masa. Eh, ka ji ba? To da Allah dan annabi to masu Allah ne. Masu Allah, ai kaga duk abin da aka ce Allah ya masa, shikenan magana ta ƙare. Allah nasu ne, kayan adan nasu ne, to kuma menene ba magana ta ƙare ba? Sai annabi ya hango wani dogon mutum, fari, kyakkyawa, shi ba balarabe ba, shi ba bayahude ba, shi ba banasare ba. La ilaha illallah. Shi ba duk wani kalar duniya, wani yaren duniya ba sunansa ba ne. Kuma ce ko bature ko ba nasare, an gane, ko ba yahude ko ba larabe ko ba inde ko ba cana ce, duk ba wannan ba ne shi. Daban yake. Annabi ga ya miƙe da ya to yana ƙyalli yana sheƙi. Yace assalatu wassalamu alayka ya nabi Allah, ya nabi rahmati, ya ibni. Yace ya ɗana, ɗan da kafi babanka girma da martaba daraja a gun sarki Allahu, na bi ka na sallama maka.
Na'am.
Jibril waye wannan? Ce Adam ne.
Alaihi salam.
Alayhi salatu wassalam, salawatullahi alaihi. Annabi Adam, kaga da kun fai kunu ne shi. Shi yasa ka ji na ce shi ba Yahude ba ne, shi ba sanda aka yi shi ba Yahude, ba Nasare, ba Balarabe, ba Inde, ba dan Char, ba kowa, bare kai Bahaushe. To da kun fai kunu ne. Izo itar annabi ice ɗana ɗan da kawo babanka martaba daraja, lalle Ubangijinka yana ɗaukaka ka, zai zaɓe ka, ya gaida kai shi Allah. Na rantse da Allah haka Adam ce, Allah ka gaida kai zai yi, ba kai ka gaida Allah ba, shi Allah ne zai gaida kai, in ji wa annabi Adam alayhi salatu wasalam. Kuma i maka kyauta, sannan i naɗa ma kambun da bai taɓa naɗa wa halittarsa ba. Ya ce ya ɗana, sadda Allah ya ƙirƙire ni, ya ce mala'iku fasjudu li Adam, ku faɗi gabana, suka faɗi, sai shaiɗan ya ƙi. Sai ya ce harbi, me yasa ka umarci ni bawanka ai mun sujada? Ce ba kai aka yi wa ba. Allah ya ce, sai Adam ce to ya rabu kai aka ce ba ni aka yi wa ba. Wa aka yi? Sai ce hasken habibi rasulullahi. Darajar wannan hasken ce na ce a faɗi gaban ka kirma a gaida kai, to ba kai aka ga ba, hasken aka gaisa. Ka ji matsayin annabi Muhammadu. Amma kaga a zahirin ayar fasjudu li Adam.
Gaske.
Shi yasa kullum muke cewa ka gano aya a fili da boyanta.
Na'am.
Fasjudu li Adam, ku faɗi gaban Adam ku gaida shi. Fasajadu illa iblis aba wastakbara, Allah ce wa kana minal kafirin. To da yayi wannan sujada, da yayi wannan gaisuwa shi shedan, to sai a jingina shi a matattara mai girma. An gane? Shi sa duk wanda bai bi daraja da martaba ta annabi Muhammadu ba, to yayi asara a duniya, yayi asara a lahira. Na taɓa gaya muku shedan shekararsa 30,000 yana bauta Allah. A sakan aka ruguza ibada aka baje ta ba a buƙata, dama ba karuwa aka da ita ba. Ba dole a riƙe Allah ba, ba dole a riƙe manzon Allah ba, ko a ci duka.
Dole.
Haka take. An gane?
Na'am.
Annabi Adam ita irke hannun manzo Allah, ya kama tafin hannun annabin nan ya sa a goshinsa ya riƙe haka.
Sallallahu.
Annabi Adam me yake nema? Albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? A'a, manzo Allah sai kuma ganin Annabi Ibrahim sai ce, "Ah, Jibril wannan ce eh babban annabi ne, Allah ne ce ita ko maka baya, akwai inda za a dakatar da shi, akwai inda daga nan ya daina zuwa. Allah yana so iya wa'annan mala'ikun aka shige su, to akwai inda ba zai iya zuwa ba." Ina sai ga Annabi Musa dai, iga Annabi Nuhu, iga Annabi Isa, su biyar: Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, an gane, ga Adam. Suka haɗu fa, suka rinka gaida annabi, su ne mafadanci nan biyu nan biyu. Ga annabi Adam ma shi tsaya gaban manzo Allah ina ce, ya nabi Allah, ya nabi rahmati, ba mu taɓa jin daɗi ba a rayuwarmu kamar inda muka haɗa fuska da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ce duk wanda iganka ya sallama maka, to mun ganka mun sallama mun yi biyayya, ba ma ja da ƙudurar Allah.
Yes.
Annabi ya ce, Adam, ashe kai ne Adam? Ai na zauna jikin kai. Ce eh, ai tun ba ni kake kai. Ce ka zauna amma tun ba ni Adam kake. Faɗa ma karatu nuna mana, ba mun yi karatun ba? Tun ba annabi Adam taɓan ma babu, ruwan ma babu, ƙasan ma da za a ƙirƙiri Adam ɗin babu, annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ta ƙare ai. To ka ji dalili. Saboda haka suka biyo shi, Annabi Ibrahim ce to abin da aka same mana da shi za a yi mana. Albarman ta taka da albarka su muke. Shi sa ƴan uwa, kar ka sake da sakan kai addu'a baka tura annabi Muhammad a ciki ba.
Na'am.
Ka kama kafa da annabi. Kai riko da martaba annabi da daraja da Allah ya bashi. Kaga wannan annaba ne fa suke neman alfarma annabi a wajen annabi. In ya karɓa ya miƙa Allah an gama. In shi a nan kansa ya ce mun muku, wallahi magana ta ƙare. Allah ma ya yi ta wannan alfarmas. Shi sa kullum muke cewa duk wanda zaka ji ya ce wai annabi subhanallah wai bai da alfarma. Wani bala'i ne wannan ya same ka? Wanne neman kuɗi kake yi malam? Kuɗin me? Allah Allah na gode ma da ka zare sansa a zuciyata in tsaya in nema in tara. Wallahi Allah bai mun wannan bala'in ba. Sai Allah ya zare mun gasu ko kallon su ba nai. Wallahi al'azim malam, zuciyata ba ta tunanin wai in zo in tara kuɗi, a'a. Ni ka san babban tara kuɗi na annabi Muhammad.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan.
Shikenan na huta. To zan sa hannu in ci tuwo.
Ya ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
In shinkafa ta samu ɗan ya fita.
Ƙara lafiya.
Yar taliya in ɗan ci ko kona in sha fura ta in sha.
Na'am.
In ya samu ɗan nama in ɗora akai ɗaya biyu in ci.
Allah ƙara lafiya.
Bai ishe ni ba.
Ya isa.
Sai na tsallake iyaka har na taɓa ƙadari na annabi Muhammadu.
Sallallahu
In asarar duniya, in asarar lahira, in lalace a duniya, wallahi ka rubuta ka ajiye, ni Ubale ni na gaya ma wannan maganar. Duk wanda zai taɓa martaba annabi ba zai cika da imani ba. Kuma muna nan ga mu nan ga mutanen ai. Kowa za ka ga inda zai koma ga Allah. Akwai wanda ba zai koma ga Allah ba?
Kowa sai ya.
Allah ya ce kullu man alaiha, za mu zo karatu. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram. Magana ta ƙare. To wannan annabin shi kaɗai za ka riƙe ka je gun Allah ka zama salin alin an karɓe ka. Duk abin da za ka riƙe idan ba annabi Muhammadu ka riƙe ba, ai an samu matsala. Wa'annan annaba da mala'iku ba suna ta mubaya'a da annabi, sallamawa mun miƙa wuya. Allah ya ce da za ka zo muna nan annabtan mu ta faɗi. Ce ne ɗaya, manzancin mu ya faɗi, littafin da aka ba mu ya faɗi, mun koma yaranka, mun koma waziranka, mun koma sabbanka, mun koma fadawanka, mun koma abokan aikenka, mu aiken mu kaza kaza, kai za ka rinka aiken mu. Annaba ba, ka kalli girman Annabi Ibrahim, ka kalli Annabi Musa, Isa, Nuhu. Na rantse da Allah a gaban manzo Allah yara suke komawa. Kuma na taɓa gaya ma Annabi Ibrahim shi kaɗai aikinsa kawai mutanen Kano sai su yi aljanna da shi. Amma ya zo inda aiki yake, ya zo inda girma yake, inda wadata take, inda buwaya take, inda matsayi yake, inda albarka yake, inda alfarma take, shine annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Shi yasa kakka sake kan wani abun duniya ka faɗi illa akan hula annabi ko takalmin annabi. Kai ba wannan ba, inda annabi ya taka ya ɗauke ki yayi gun, nema albarka gun, akwai albarka wallahi a wajen. Ya taka dai kafa ya ɗauke mai wannan matsayin agun Allah, to nema albarka wajen.
Shi sa duk wanne manzan Allah abin alkhairi wallahi sai Allah ya masa. Allah baya bari in kai annabi abin alkhairi sai ya dunkulo kyautar da baka zato ya maka, dungurmin sai ya ce an baka aljanna. Ba annabin kai hidima ba, mu ma za mu yi ma. Ba ka ba ne? To wannan ta sa ƙarshe annabi tofa zai fito daga wannan wajen sama ta bakwai. Mala'ikun nan aka ɗinke, salati ake yi, salati ake yi, sai ga wani girgije ya taho, ƙaton girgije fa zai kai Kano. In an cewa ba kai tunanin wai ƙarfi a babba, amma zai kai girman Kano, amma a nan saman kamar ka ajiye ya fitila ce a gu ɗaya saboda girman gun sama ta bakwai. Ya zo haka girgije sai ya tsaya cak. Can sai Jibril ce, ya Rasulullah, wannan fa akwai wani abu a ciki. Yace to buɗa mai. Yace a'a, ai sai dai kai ya Rasulullah, ai akwai abun da Allah ya turo shi ya fi ƙarfin mu, kai kaɗai ne zaka iya zuwa gun. Annabi da ya zo haka ya buɗe gun, sai ga wata gidauniya. Gidauniya, ka san gidauniya ko? Ta azurfa. Sai annabi ya ga fuka-fukai sun minko masa haka. Yana buɗa, ka san abin da ya gani? Zuma. Sai zan ce, ya annabin rahama, annabin daraja, annabin albarka, sarkin sarakuna, mabuwayi gagar misali gagar koyo, rabbil alamina, ubangijin gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ubangijin fili da abin da yake ɓoye, da abin da ya kasance, da abin da nan gaba zai zo, duk shine Ubangiji. Ya ce a kama wannan kasha. Ba zuma ne zuman ba. An ce zuma ka tunanin kudan zuma ne wannan. Wannan ba na wannan ba ne, na kun fa yakunu ne. Annabi sai ya ɗauka ya sha. Fari tas, yana sha sai koma jaja jaja. Allah ya rina shi. Subgatalla wa man ahsanu min Allah subga. Rinin Allah. Wa ya fi Allah iya rini ne? Ko akwai shi? Babu. Allah gafarta mala. Annabi ija i kyau, wani irin kyau, ba fa ja irin yadda kai, a'a, jan na kyau wanda Allah iman wata irin sura. Ɗan ɗasheshe.
Annabi Muhammad.
Ya karɓa fa i zauna manzo Allah. Sai Jibril ce to ya Rasulullah, ai sallah raka'a biyu. Mala'ikun da suke cikin wannan hasumiyar su 17 ne. Annabi ya gama amfani, an miƙa musu gidauniyar, an gane. Za su tafi sai ga annabi ya miƙe. Annabi Musa, Isa, Nuhu, Ibrahim, Adam sun bi bayansa sun yi layi. Suka su Jibril sai suka ce to mu tsaya mu ma mu bi shi.
Sau.
Dan Allah tsaya ka ji girman Annabi Muhammad. La ilaha illallah. Kai suka bai asumiyar suka fito su 17 suka bi annabi sallah.
Dole.
Bayan idan da sallah, Allah ce Jibril ka ce mun karɓi sallah, da wa'ancan ba su bi shi sallah ba da mun shafe su daga cikin mala'iku. Ai mun ce an yi zogo shine shugaba, ba a shugaba sama da shi. Su wa'annan shugabannin mala'iku ne Allah ya turo su 17. Amma da sun yi wasa wannan sallar ban san da ita ba, kawai ganin sallar suka yi annabi ya yi zama liman. Allah ce da ba su bi wannan sallar ba da na shafe su daga cikin mala'iku. Amma tunda sun bi mun ƙara musu daraja akan darajar da muka ba su. Shi yasa to ƴan uwa, shi annabi Muhammadu idan ka riƙe shi daraja kake ƙarawa, albarka kake ƙarawa, haske kake da ƙarawa, matsayi Allah yake ƙara zuba maka. Annabi ya fito zai taho, annabawan nan suka biyo shi. Bayan ya sallar na raka'a biyu, ana gaisuwa, ana sallamawa, ana tasalimi ga annabi, ana ɗaga hannu, ikama gaisuwa da mala'iku, fuka-fukan mala'iku ne yake fitowa kamar hannu, irin ka gaisa da su, gaisa da annaba. Annabi ya ce to da mun baka sako tun a duniya, ka ce man nagode ya riƙe ni abokin zancensa. Annabi Musa ce ka ce man nagode Allahu, tunda kai zaka je gun Allah ku yi gaba da gaba da Allah. Kai la ilaha illallah, zahiran lafin naumi, a ƙarara a ya ƙazatan ido biyu za ka je ku yi da Allahu.
Da gaba da.
Annabi Adam ce ko mu da Allah ya ƙirƙiri mu da kuma ba mu taɓa ganin Allah ba, amma ya ce da mu za ka je ku gana, mun san ganawa zai tona kansa a gunka ne. La ilaha illallah. Ka ji ba? Annabawa ne wannan suke wasa da karatu fa, wasan karatu ake da ƙwaƙwalwa akan wa? Akan annabi Muhammadu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ai jikin jirgi na ma sunanka aka sa, aka sa sunan wanda kuke zama tare da su, sannan jirgin ya kiyayo, aka sa Abubakar, Umar, Usman, Ali. Kaji ba? Annabi Nuhu yake gaya manzo Allah, kuma dama Jibrilu ya gaya annabi.
Da Allah ya ce jirgin tajribi a ayunina yana gudana akan idanuwanmu, aka ce to wani irin ido zaka ce Abubakar, Umar, Usman, Ali. Qur'ani ne faɗa. Ina jin mun yi karatun a can baya. Gani ko ai Allah ya ba su matsayi saboda sun zauna da mai matsayi ne. Sun samu daraja sabai, sun zauna da mai daraja, sun samu albarka, sun zauna da mai albarka. Annabi da aka rako shi nan ana gaisawa sama da ƙasa aka gama. Annabi da ya fito to an gama sama. Sab'a samawatin dibaqa. Sammai bakwai ne in ka tsallake ba sama. Annabi ina shiga wannan wajen sai ga an dawo da sammai bakwai ba matunsu kuma magana ta ƙare. Ilimin annabawa a nan ya tsaya, ba za a kuma ganin wani annabi ba. Iliminsu ya tsaya, martabarsu ta tsaya, darajar ta tsaya. To darajar mai daraja, ɗaukakar maɗaukaki, hasken mai haske, martaban mai martaba, rahamar rahama, amincin aminci, ni'imar ni'ima, annabi Muhammadu. Yan shi zai tattaka kuma ije gun mai kankan Allahu. Akwai abin da ya fi wannan? To ka ji fa wannan maganas. Sai annabi ya hango wani gida, girman gidan mu bashi zai kama duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, fitilunta ɗuma-ɗuma, kowace fitila ɗaya. To mu 'yan Kano ne, wani bai san Dala ba, to a haɗa Dala da Goron Dutse su 50 a dunkule ta buɗe ɗau wajen ya ɗauka haske kawai. Annabi ce Jibrilu, dama nan muka zo ce a ai ba fa Baitul Ma'mur ne, ba a fara zuwa ba, a fara tafiya ba, ai ko dugon ba ɗauka a tafiyar ba. Ice to Jibrilu, na ga mala'iku da yawa a gun ana zuwa. Ya ce eh, ba dai annabin da ya taɓa zuwa, amma kai matsayinka za ka iya zuwa can, duk mala'iku ne na Allah. Annabi itaka itafi, la ilaha illallah. Jibrilu yana tsaye yaga annabi ya tinkaru wannan gun, wata iska katuwa a gun, duk annabin da yake ta gun wallahi ta sama da shi har abada shi kenan. Da annabi Muhammad je kawai sai ta zama gada, gada ta zama ita iskar. Annabi itaka kawai yana sama yana ƙasa, la ilaha illallah. Annabin rahama kenan. Kai annabi itaka ya je Baitul Ma'mur, wannan iska sai ta zama kamar katanga ta rufo bayan annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Annabi shiga cikin mala'iku sai ya kewaya da su. Jefa na gaya ma kalli girman duniya, na takaita ma ne don mu ta gane. Zai kama girman duniya. Annabi tashi aka kewaya da shi, ya kuma kewayawa, isa ke kewa tsakiyar mala'iku. Sai ga tsakiyar Baitul Ma'mur an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. A wancan kusurwa an sa annabi Muhammadu, nan ma an sa annabi Muhammadu. Sai mala'ikun suka ce, sai ya tsaye da wani ce kai zo, kun daɗe kuna kewaye? Suka ce eh mun daɗe, tun kan Allah ya ƙirƙiro Adam da shekara 100,000. Ba Adam shekara 100,000 muke ziyartar wannan ɗaki. Kuma ga layi nan, idan an gama wasu ne za su zo, in kuka tafi kun gama ibadar ku, sai kuma ku tsaya mai Allah zai ce kuma ayi. To ku nawa kuke? Ice mu dubu so dubu da 100,000 da 70,000. Dubu so dubu da 100,000 da 70,000. Kullum fa kawai in suka yi sun gama, tun kan a ƙirƙiro Adam da shekara 100,000. Me za ka yi ka wadatar da Allah? Ko akwai shi? Ba ka da ibadar da za ka yi wa Allah. Shi ya tanadi dakarun mala'ikunsa. To ko su ibadar suke ba ƙara Allah suke, a'a, ya nuna gwanintarsa da buwa, shi matsayi, shi mai buwaya ne da kansa. Alhayyu tsayayye ne shi akan kansa, bai jingina da kowa ba. Allahu kowa da shi jingina. A to sai a ce duk zan kashe ku, wani fito ce ba zai binta ba mana. Eh, ko akwai shi? To ai a nan ya tsaye da kan nasa, ce ni na tsaya da kaina, duk zan kashe ku. Ba a samu wani mara kunya ya daga dan yatsa ya ce Allah ni ba zan mutu ba, ƙarya yake. Ko akwai shi? To magana ai Allah ya gama da kowa. Kaga mutuwan nan da ya kirkiro, wallahi ya gama da mu. In za ka yi alheri kai alheri, in kai shari to ga shari za a gan shi. Ka ji ba? Annabi da ya gama wannan, sai wanda ga tumala ku sai ya ce to ba mu san ka ba, mu ba wannan ya taba zuwa nan irin ka. Jibril ce ku kalli tsakiyar me aka sa? Suka ce la ilaha illallah Muhammad. Ce to wannan Muhammad shine wannan, sallallahu alaihi wasallam. Allah akwai girman da yafi wannan. Su mala'ikun fa ji yawan su fa ba san shi ba, amma ga sunan suna kallo. Ai yana cewa shine wannan. Ashe Allah ya ce musu in ya zo nan, in ya zo nan ku yi masa salati, in bai ba shi kenan. To ya zo, suna ji an faɗa sai salati. Annabi zai ji an balle da salati, dawafin an dakatar da shi, kuma ta annabi ake yanzu. Aba malam, in baka samu manzo Allah baka yi asara ba.
Dole sai ka riƙe annabi zaka samu nasara. In aka ce annabi ya sallama, na rantse da Allah komai kullun shi za muke ga matasa da mata da maza, manya da yara, kowa na annabi ne. Wannan iga ba na annabi ba ne, to wannan yayi asara. Ka ji ba? Sannan bayan an gama wannan, annabi alaihi salatu wasalam, mala'ikun ba sa so ma ya tafi. Ya to tsaya ka ji. Ka san an taɓa yaƙin Uhudu, za a ɗauko sayyidina Hamza, dutsen Uhudun icicciɓo ya yunƙuro ya biyo annabi haka, annabi ce ku tsaya. Ya ka taso? Ice son ku miki.
Ya annabi.
Annabi ce ni ma ina son ku, zuciyata tana son ku. Yace abin ne sa a nan. Billahi azimu, dalilin wannan annabi ce su 70 abin ne sa a nan wajen. Su sayyidina Hamza a nan ba fa maka aka su ba, ai ba Madina ciki a makarantar garkada a nan, ba nan aka sa su ba, nan dutsen Uhudin a nan aka bar su, saboda da aka sha musu agun jinin sa izuba, sai dutsen Uhud ya ce wallahi duk inda kai sai na je. To in ko dutsen Uhud ya taho, ka san za a mutu. To markaɗe kowa zai yi. Ai dutse ko kamar da Allah ne aka ce ya to zai nan a guje. Ai kaga ba karama wai dan Allah in nuna ma girman sahabban manzon Allah. To ya shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da ya gama wannan dawafin ba zai to mala'ikun suka taso. Baitul Ma'mur din da na ce ma girman sa gashi, kawai sai yunkuro shi ma. Zai biyo annabi Muhammad.
Sallallahu
Sai annabi tsaya ce, ah, to in ku kun to wannan ɗakin ya zai to? Suka ce ai ya Rasulullah, kowa san ka iki. Ai girman ka ne ba a san irinsa ba. In ba mu ma haka ba sai mu yi Allah laifi. Sai ce to na gode, na gode. Izo irin guma jikin dutsen Baitul Ma'mur, ya ce ka zauna nan da Allah ya aje ka, zan dawo, kai haƙuri, kai haƙuri. Sai dutsen wannan Baitul Ma'mur din sai wai daki rayayye shine Baitul Ma'mur. Sai ya kama salatin annabi Muhammad.
Sallallahu
Manzo Allah shafa shi ya hakurkurtar da shi. Sannan annabi ya taho gun mala'ika Jibrilu. Yana ganin Jibrilu sai ya buɗe fuka-fuka haka. Fallau fallau fallau, izar ya izo gun annabi ce annabin rahama, kafi kowa ɗaukaka, kafi kowa daraja a gun sarki Allahu maɗaukaki. Saboda girman ka Allah ya jingina kansa da kai. Yaya? A ce Allah ya sa sunanka ya sa sunansa, ya ce tare za mu yi tafiyas. Wannan biyan ba canji, ba saɓawa, ba rabawa. Yaya? Kai ka isa kai wani abu?
Ina.
Waye kai? To yasa kullum abin da muke cewa da mutane, ku tsaya ku rinka gano kadarin annabi. Duk wannan surutun da kuke kaza ka ba shi ba ne zai kai mu gaci. Ƙaunar annabi Muhammad, salatin annabi Muhammad, yabon annabi Muhammad shi zai kai mu gaci. Duk wannan abin da ake nan raba kan mutane shi ne? Ba shi ba ne, ba shi sabbai suka yi ba. To kaji ba, izo ya tar Jibrilu, sai ga wata hanya Allah ya ba su, yanda ka san sufurin haka hanya take, ciyawa lib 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 lib, wata ciyawa koriya, wata fara, wata baka, wata ja, wata bulu, wata shuɗiya, wata algasa, wata rawa.
Ƙara lafiya.
Hanya ce Allah ya tsara ta kawai saboda annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril ya ce to ga wata hanya na Allah ya bayar, to nan za mu bi. Annabi bi hanyar na ina sama yana ƙasa, inda ka san sufurin ka rinka dai taka sufurin. Haka annabi ke rigar jikinsa in ta ɗaga sai ya dawo da shi kai. Jibril shi bai taɓa ganin ma irin wannan tafiyar ba. Ce Rasulullah, wata irin tafiya kake ba taɓa ganin ita? Ce to Allah ne ya zuba ta yanzu. Ita tafiyar ba ta duniya ba ce, ta nan gunci. Ka ci mutum tafiya. Eh, manzon Allah kenan. Ita tafiyar Allah ne ya tsara yanayin yanda za a yi wannan tafiya, a yi sama a yi ƙasa ɗin. In bar da Allah zai yi annabi wannan. To shi yasa kullum ake kallon darajar da Allah ya annabi. Da aka tafi can sai hanya ta rabe gida biyu haka. Wata ta yi nan, wata ta yi nan, wacce ta yi nan ɗin ita ce lub-lub. Da ya bi sai Jibril ce to ya Rasulullah, nan fa nan za a yi. Wannan hanya ta ƙare. Ce ah Jibrilu, ga hanya mai daɗi. Ce ai nan can ba a zuwa. Yace me yasa? Yace bai ya ce mustawan ne a gun. Ce Jibril, me mustawan? Yace gun da ya daidai tsakanin duniya da lahira. Yace duk mala'ikan da ya je can ko wani annabi in ya bata har abada ya bata. Yasa Allah ya zana can gun dangerous ne. Dangerous.
Gaske.
Ba a shiga. Jibrilu, menene a gun? Ce wallahi alam, ni kai na Jibril ban san abin da dan ba mu taba zuwa ba. Kawai Allah ya shata ya ce ka abu nan. Kar abu nan. In an bi nan fa za a hallaka. Annabi ce to Jibrilu, ba na so in koma duniya. Al'umma ta tambayan wani abu da ban je na gan shi ba. Kana ganin na je? Sai ya ce ya Rasulullah, ba zan baka shawara ba. Ba zan ce ka je ba, ba zan ce kar ka je ba, amma ba a zuwa, an je ba a dawowa.
Ƙara lafiya.
Kaji. Ai ana ba da ai amsa ce wannan ko?
Ice a'a Jibril, kawai sa zaka ce je ka ko a'a. Ice a'a, ni ba zan iya baka umarni ba. In ce ka je ko kar ka je ba zan iya ba. Ni dai na san kawai an je can ba a dawowa. Ni abun da na sani kenan ne Jibrilu. Annabi ce to ba in je in gano meye a gun. Ka ji masu abun ba. To dan Allah dan annabi, kai annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ba dan abun su ba ne yaya. Mala'ika ya kasa zuwa gun wani annabi da mai bai taɓa zuwa ba. Annabi itashi ita Jibril sai haka kawai ce to a ce masa dai ba dawowa. Kuma ni ba zan ce je ba zan ce ka in je ba. Shi kadai Jibril na zance ya ga annabi ya tinkari gun. Da annabi ya tinkari mustawan, akwai wani zanen fari inda Allah ya ce duk wanne nan ba zai dawo ba, sai gun ya buɗe, ya yi faɗi, ya yi tsawo, ya yi faɗi, ya buɗe, ya yi faɗi, ya tsawo. Annabi sai ya tinkari gun. Daga nesa gun sai ya rinka hasko jikin annabi. Billahi azimu annabi shi ma sai ya rinka haska gun. Ya hasko shi, ya haska shi, ya hasko shi, ya haska shi. Annabi yana zuwa gun sai ga gun luwai luwai kamar yashi a tara shi, a shafe shi. Annabi ya leƙa bai ga komai ba sai ya sa kafarsa a ciki. Yana sawa sai jillum ya ƙasa sai gun ya shafe. Jibril ce dama na ce kai ije ije. Shi Jibril ya ga annabi an yi ƙasa da shi an fatar da shi. Can sakanni 7 zuwa 3 sai gun ya buɗe sai ga annabi Muhammad Ya zama kyakkyawa dallele ɗan ɗasheshe.
Sallallahu.
Allah ya daɗa canja ma jiki malam, ya zama wani iri. Ya fito itin kar Jibrilu, Jibril itin kar annabi, ice da kai fari ne ka koma ja, yanzu ka koma farin ka farin ma wani iri. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Jibrilu ka san me na gani a gun? Yace wallahi wa alam, ni kaina ba. Yace to abin da yake gun shine ya hayyu Ya qayyimu.
Ya qayyum.
Yace to ya rasulullah ya ike? Yace ai yanda ike haka ike cikin yanda ike a yanda ike.
Kawai.
Eh, ba su ba ya hayyu ya qayyimu. Shi ya je iga hayyu ga qayyimu annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kai ba sai dai ka ji ta ba?
Gaske.
A ce ka ja ta kawai ko ba ja ta kai ba? To shi ya je ya ji ta ya ganta, ya ga ko me hayyu me qayyumun, kuma Allahu ne.
Allah ne.
To da siffar tasa ije kuma iga komai. To annabi Muhammadu algafarta malam, akwai mai albarka irinsa, akwai mai martaba irinsa, akwai mai daraja irinsa, akwai ni'imar Allah ka cokanka masa, akwai hasken Allah irinsa, akwai tsari na Allah irinsa.
Babu. Babu. Babu.
Magana ba ta kare ba. Shi sa mu kullum masoya annabi dama mu da su muke. Wanda yake ƙaunar annabi Muhammadu da shi muke tafiya, wanda ba sa ina mu da shi.
Sallallahu.
Wallahi daɗin da nake ji ko da in na kama bayani kan annabi, na rantse da Allah har in gama wani abu baya girma a zuciyata. Kawai annabi annabi manzan Allah manzan Allah rasulullahi rasulullahi alayhi salatu wassalam bin Abdullahi rasulullahi. Kaji suka zo suka kuma tafiya da mala'ika Jibrilu. Suna tafiya ga Jibrilu ga manzan Allah, hanyar sai ta koma irin yadda ake buƙatar ta. Annabi yana tafiya ga Jibrilu sai suka doshi Sidratul Muntaha. La ilaha illallah. Wata magariya ce ta azurfa, ‘ya'yanta na dinariya, ganyenta na zabar jadin. An gane? Ga ta ga jannatul ma'awa a gefe, an rubuta jannatul ma'awa, nan kuma ga Sidratul Muntaha. Da annabi suka je nan da Jibrilu alayhi salatu wassalam. Sai Jibrilu isa ki gwalagwalan, saboda nan tsakiyar Sidratul Muntaha nan ne gidan Jibrilu alayhi salatu wassalam. In ka ga baya kanta Allah ne ya aiko shi kamar wannan aikin. Saboda haka sai Jibrilu ya saki fuka-fukansa cakas cakas akan ganyen, kowane ganye ɗaya ma keke ne ƙato. An gane? Wasu malaman ma suka ce kamar kunnen giwa, aka ce a'a, kamar faɗin Ka'aba gaba ɗayanta. An gane? To waɗanda suka ɗau wannan su ne kamar a cire Ka'aba faɗinta gaba ɗaya da area ta harabarta, to kamar haka iki. Kowane ganye ɗaya fa Jibrilu yana tafiya cakas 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 cakas, ya saki gwalagwalansa akan ganyen Jibrilu alaihi salatu wassalam. Aka zo tsakiya sai ce ya nabi Allah, ai nan ne gidana. Ce to Jibrilu, tun daga can a nan kake? Ce a nan nake ya Rasulullah. Yace gaskiya ne, zo ga ɗaki na. Sai dama da tafin ne danna aiki, ina danna sai ta hankace. Annabi da ya leka ya ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Yace Aliyu, a wata ruwa Abubakar, ya ce na'am. Girman Sidratul Muntaha da za a ɗauki duniya 70 aka ce 70,000, 50 aka ce 50,000. Duniya fa kalli yawan ta, tsawo da faɗi, gaba da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. A ɗauke ta 70 ko a ɗauke ta 70,000, Ko a ɗauke ta 50 ko 50,000 saɓanin ruwaya. Na rantse da Allah a tattara ta a saka ta a cikin Sidratul Muntaha za ta zama tamkar ka nome duniya ka ajiye ƙwaya alkama ka ce ya duniya ta ninka alkaman nan. Wani hankali ne zai gano? To halitta Allah mai girma tana sama. Wannan bayin Allah ne, ba Allahu ba ne, bayin Allah ne. Allah ya kera su ibar su kawai dan a daɗa ganin girmansa da buwayarsa da isarsa. Jibrilu annabi ya gani ice wai Jibrilu a nan kake? Ice a nan nake. Shi Jibrilu na gaya maka fa ina da fufike 600, kowane ɗaya ninka duniya bakwai. Ina da fufike 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70. To yaya? Shi kuma kalli ɗakinsa. Ɗakinsa za ka kalla kawai Sidratul Muntaha nan a nan iki. Ice Jibril me yasa aka ambace ta Sidratul Muntaha? Ice in mala'ika daga nan ƙasa ya zo nan to iliminsa ya ƙare bai sai gota nan ba. Daga can saman saman mu kan hijabai in yi zo nan iliminsa ya tsaya ba zai keta nan ba. Ba shiga nan ba fita, Allah ya rufe nan ƙofar. Ka ji wajen fatsarinsa. Jibrilu suka gaba kaɗan ya je ƙarshen ganyayyakin sai annabi ji ɗab an daina bin sa cakas cakas. To ka san annabi baya waiwaye haka. In yi haka da idonsa kaga haka na kalli nan to sai i gano sama da mil 1000 a bayansa. Zaka ji an ce yana gani ta baya kamar inda yake gani ta gabansa. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Jibril ya tsaya sai ce ya halili ya habibi ya masoyi badadi Jibrilu ya na ji ka tsaya. Yace ya nabiyullah wallahi wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum. Babu daga wani mala'ika a cikinmu sai da Allah iware mabigiransa abin sani. Law tajawaza maqamahu la taraka bin nuri. Da zai tsallake inda Allah ya shata masa ya ƙone da hasken mala'ikun da suke nan gun. Annabi ya ɗau hannunsa na dama da na dama ya dora kan fuskarsa. Sai Jibril ce ya masoyin Allah, kar faranka ya ɓaci, kar ka bakin ciki. Ubangijin da ya aiko ni na kaka nan shi zai aiko ya kai ka inda ake so a kai ka. Sai ce to Jibrilu, a ƙadari na agun Allah na ƙara ma madadi, zo nan inda nake. Tafiyar za ta daga nan zuwa Maka, daga nan Kano. Yawwa tafiya ce ƙarama, yace zo. To Jibrilu ya san dokar. Allah ya ce duk wanda ke taron ku ƙona shi. Kuma annabi ya ce zo, kuma sai an zo.
Dole.
A annabi wadi'ullaha wadi'ur rasula ba za ta yi aiki a nan ba, inda ta yi aiki a duniya a sama ma kan mala'iku tana aiki. Ka ji ba?
Alam.
Jibrilu itattaro itattaro i hango annabi, ya hango Allah, yace Allah ya ce in bi shi in bi ka.
Je ka kawai.
In man ladabi in ma ladabi.
Na.
To Allah ya ce ka in je ka ce in zo. To amma dole fa sai na bi ka. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Yan uwa mu gane kiman manzo Allah. Kaga wannan mala'ika ne ba saban Allah. Amma sai gano ai Allah ya ce i bi shi i bi shi. To bai bocan aya ta Qur'ani ya bi Allah to bai bi annabin. Ya keto ya to mala'ikun da suke kona mala'ika suka ɗauko abun ƙonawa wal wal. Jibrilu kakka zo kakka ƙara so nan sai ake cewa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Gashi nan gaban ku ya ce in zo, me za ku yi? Iketa su.
Gaske.
Sai suka ga duk wannan hasken ma ya disa shi.
Aha.
Ya je gaban Annabi Muhammad ya tsaya ce ah Rasulullah nan gun haka yake ai ban taba zuwa ba. Sai a zuwan Annabi shine zaka ji an ce Annabi ya ƙara Jibril madadi wata daraja ta matsayi.
Ya ƙara
Ya zo inda da bai taba zuwa ba. Ika wajen foni iri. Aka kuma gaba Jibril ce annabi inda fa zaka je ba mai zuwa. Duk wata halitta sai ka kure ta tas ka tunkari la ilaha illallah. Inda zaka je ba mai zuwa nabi rahmati. To Jibril ko an ƙyale ka ana ce yawa ya Rasulullah ka ƙyale ni a nan. Ai ka ni nan. Yace to na ƙyale ka. Yace to amma ya Rasulullah an ka banni a nan wannan hijabin na hadari da kasa na tsallako wa zai mai da ni? La ilaha illallah. Annabi Muhammad sai ya ce je ka akan ido na ina kallon ka wani mala'ika ne zai ma magana. Haba malam ka riƙe annabi kaji in ka riƙe annabi ka sha a fadar la ilaha illallah. Kaji ba annabi haka ya ce je ka akan ido na kaga da haka ba kallo kenan ba. Na rantse da Allah duk mala'iku haka suka yi. Ba wanda ya iya hada ido da idan annabi Muhammad.
Wani halitta.
Kowa yana jin kunya aka cin kunya aka yaka. Jibril ita fallau fallau irin ka shige su irin ka sai da ya je tsakiyar Sidratul Muntaha yi haka da hannun fuka-fukansa wai bye bye. Sai ka dawo ya Rasulullah na sha na tsira kuma sannan sai ga kyauta.
Allah ce wannan gun da muka ce ka tsallaka ka tsallaka, ga wannan ɗin kan bi an maka saboda biyayya ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa malam, isa ka ji na ce ma in dai kima ce ka gaya Annabi tasa ce, ko in dai daraja ce da martaba, ko baka san komai ba gaya manzon Allah tasa ce, magana ta ƙare.
Ke. Ke.
To ka ji fa manzon Allah sai ga wata shimfiɗa ta zo da mala'iku guda huɗu, kowane mala'ika ya riƙe gefenta ɗaya. Ya Rasulullah, Allah ce ka hau nan. Annabi ga mala'ikun tafka tafka, ya hau ya tsaya. Yana hawa annabi da ya zauna akai ya zaman huɗu. Haba, mala'ikun suka tayi suka cilla da shi wata irin tafiya. Aka rinka keta hijabi 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, adadin abin da Allah yake so a keta wallahi a keta.
Ke.
Sai je kai manzon Allah wani hijabi, hijabun baki wulik, duhun ya kai duhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ikun nan suka naɗe shimfiɗa suka da baya, nan dama aka ce suka annabi. Annabi iga gaban nan fa wani irin duhu ne, duhun ya kai duhu, duhu baki wuli yadda kawai wajen. Ka san manzo Allah ya san Allah. Sai sun koya a nan ya sujada, ajiye goshinsa a ƙasa, ya ce ya giyasal mustaqisin wa ya ilahil alamin wa ya rabbil arshil azim, ni bawanka ne, ma'aikinka, masoyinka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya rabbi, ko me a nan ina so ka bashi dama ne zance da shi. Sai ga an yage hijabin, an ce ya Muhammad, ya Ahmad, ilayya aqbil, fuskanto ni. Annabi dai haka sai ga wani sankacecen mala'ika mai girman gaske, mai girman halitta, sai fito daga wannan hijabin, sai miƙo manzon Allah hannu haka. Annabi miƙa ma hannu, ya riƙe fuffiken suka gaisa. Sai annabi ya ce masa altuka billahi lillahi ilallahi, kai zan tambaye ka dan Allah gayan saboda Allah. Yace me ka gani abin mamaki zaka tambaye? Yace na ga wani irin duhu, amma daga buɗe ciki sai na ga kala kala. To tambaye ni. Sai ya ce kai ya sunanka? Sai ya ce ni ne mala'ika Mika'il. Ce to kai ne Mika'ilu? Yace eh. Yace to da Allah me yasa Allah ya ce ma Mika'ilu Mika'ilu? Dan me Allah ya ce da Jibrilu Jibrilu? Dan me Allah ya ce da Israfilu Israfilu? Ya ce da Azra'ilu Azra'ilu? Ya ce da Maluku Maluku? Ya ce da Durwanu Durwanu? Ya ce da Raqibu Raqibu? Ya ce da Atidu Atidu? Ya ce da Munkarun Munkarun wa Nakirun wa Nakirun? Ku goma ne nake so kowanne ka ban dalilin suna. La ilaha illallah. Kaji ba? Yace to Allah ya kira na Mika'ila, ni ne abin awon ruwan Allah, duk ruwan da duniya za ta yi ni Allah wakilta da izininsa. Yace to kai kake ruwa? Yace eh. Daga nan? Yace a'a, daga inda muke ruwa muna ɗaukar ruwan mu kai shi sararin duniya mil 12 zuwa ƙasa, daga nan muke sakin ruwa. Sai ce haka ne. Sai ce da kake ruwan? Sai ya yage hijabin gaba ɗaya. Annabi ga farin ruwa, baƙin ruwa, jan ruwa, koren ruwa, mai tururi, mai hayaƙi, wata ƙanƙara da annabi gani ice da Abubakar, na rantse da Allah in ta sako duniya ba inda za ta zauna. Ƙanƙara ce fa, amma da Allah ya ce fita duniya ba inda za ta zauna a duniya, ta mata kaɗan, to ta ninka duniya bakwai, gabar da yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa. Yaya abin da koyi duka duniya bakwai ya zai sauka, a ina zai sauka? To Allah ƙyale mu yayi, muke ta cin alfarma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wa ma kana Allah li'azibahum wa anta fihim. Dama Qur'ani haka ya faɗa. In muka yi laifi, muka yi laifi, Allah ya mulmulo bala'i zai cillo mana, sai ya kalla Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wa ma kana Allah li'azibahum, Allah ce ba zan musu azaba ba, wa anta fihim, kana cikin su ai. Annabawan ba duk ba halakar da mutanen su aka ba sai ɗai ɗai, amma shi annabi an yi barna, an yi ta'adin, an yi barna, an yi ta'adin, an yi barna, an yi ta'adin. Allah ce ku ci arzikinsa gashi nan, masu bi na ku ci arzikinsa, masu sabo na ma ku ci arzikinsa gashi nan, mai arziki ne a gona. Tun da yana cikin ku ba zan muku azaba ba sai na bari kun zo har gabana. Ba mu dace ba? To kaji ba? Ice to Mika'ilu ya kace kai ruwa? Sai ce kaga wannan rariya ce, wannan girgije ne, wannan iska ce, wannan mizani ne. Sai ce ah to kamar yaya? Sai ce muna auna ruwan a mizani. In muka ɗauki nauyin ruwan da Allah yake so a yi a duniya, kuma da ina da ina Allah yake so a yi, da yake nan an musu ruwa ya Rasulallah, an gama ba su abinci, sai kuma tafi wani gun a ruwa, nan kuma an ɗauke mu, can kuma ana yi yanzu. Haka kullum mala'iku suke, nan ko an gama da ku can ane musu, can an gama da su nan ane musu, haka ake juya ruwa.
Kaji ba ko wannan lokacin da damuwa ta fita, to su kuma can damunar za ta fara a wata ƙasar, ko nan taku an gama da ita, an gane ai. Yace haka ne. Yace to shine muke auna ruwan da wannan mizanin. Allah ya ba mu iya mizani kaza na waje kaza ne, mizani kaza nan ba kaza ta waje kaza ne, mizani kaza nan ba kaza ta mutane kaza ce. Sai mu auna iya inda Allah yake so a je a yi ruwan da adadin ɗugo-ɗugon ruwan da Allah gwani ne. La ilaha illallah. Malam dole a ji tsoron Allah. Ka ji ba ruwan nan da kake gani ba. Inna anzalna minas sama'i ma'an dahura. Inna anzalnahu, an gane. Allah ce mu mun saukar da shi wani irin ruwa ne tsarkakakke, ɗahiran muɗahiran ligairi, tsarkakakke mai tsarkakewa ma ga waninsa, an gane ai. To wannan mala'ika Mika'ilu yake gaya annabi, ya ce wannan kuma in mun ɗora akan, sai mu ɗauko wannan ruwan da ya daidai da mizani, sai mu ɗora shi akan sikeli, sai ba mu nauyin, sai mu ɗauki wannan sai mu ɗora kan girgije, girgijen sai mu ɗora kan iska, iskar kuma sai mu ɗora ta kan rariya. Sai ta bici annabi ce, ah, me ka rariya? Sai ce ya Rasulallah, ai abin da yasa wannan rariyar kowane gudan ruwa kamar girman raƙumi Allah ya ce a cillo shi duniya, girmansa kenan. To sai Allah ya ba mu rariya dan ya zama rahama kan bayan Allah, in muna sako shi tas tas sai rinka zaga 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 zaga, ana tankaɗe shi, yana zama rahama da albarka akan al'umma.
Ƙara lafiya.
Sai ce gaskiya ne. To Mika'ilu, a ruwan nan nakan ji tsawa, in ji rugugugugugu sama ta ɗauka, in ji walƙiya wan, me yake janyowa? Yace to mun ɗauki ruwan za mu kai inda Allah yake so a yi, sai iska in ta kaɗa sai ta nan za ta nan da ruwan. Sai mala'ika ce ke ba nan fa, nan za ki bi, da yake iskan ma kanta sarrafa ta mala'iku suke. To wannan rugu ɗin magana mu ce mu mala'iku. In ka kula ya Rasulullah, kan ka ji ƙarar sai ka ga walƙiyas. Walƙiya haƙorin bakin mu ne, in muka yi haka za mu yi magana sai ya wal, sai mu sako maganar. Yace to Mika'ilu, in tsawar ta kai tsawa, wani ƙarfe yakan faɗo, in ya ga bishiya idake ta, dutse da ka har da wuta ke kama. Yace yan bakin mu ne. La ilaha illallah. Yan bakin mala'iku. Wannan isin bai sani ba, sai ku ba bakin ƙarfe, tunda su dama ba na jini ba ne, na bakin ƙarfe ne Allah ya su, wasu na farin ƙarfe, wasu na tagulla Allah ya halicce su. To ba dole ka ji tsoron Allah ba? Yanzu muka abu Allah ya ce ku yi kaki ku tofa, yaya?
Lafiya.
Ai za a mutu. To wancan ya tsallo ba a sani ba, ya si kaki su tofo. To Allah ba ƙyale kowa ya ba, ya gama sha'aninsa ya je damkar. To yasa yan uwa kaji fa, wannan mala'ika Mika'il kenan.
Mun tuba.
To ya tambaye mala'ikun nan guda tara, kowanne akwai dalilinsa, za mu faɗa ɗayan bayan ɗaya sai mun ga masu goma ba yanke yanke. An gane ai. To gashi kuma lokaci ana nuna lokaci yayi.
Ƙara lafiya.
Saboda haka ƴan uwa mu riƙe Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada mu yi wasa da martaba annabi, mai martaba ne, mai daraja ne. In kana neman Allah, nema Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In kana neman rahama Allah gaba ɗaya, ta bugun manzo Allah. In daraja kake nema, ta bugun annabi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
A riƙe salatin annabi. Kaga salatin nan na manzon Allah, na rantse da Allah shi kaɗai zai shayar da mutane ran alkiyama. Shi yasa annabi yake cewa inna aulan nasi bi yawmal qiyama akatharuhum salatu alayya.
Ya ƙara lafiya.
Mafifitan mutane wanda yafi a ran alkiyama a wajena ni annabi a ranar, wanda yafi koya min salati. Ba za ka riƙe salatin annabi ba? To ka riƙe salatin annabi, ka yi, ka sa wasu ma ka ce ku zo ku yi salatin annabi Muhammad. Wannan shi ne tseratar da kai. An gane? Ka koya mutane salatin, koya musu ƙaunar annabi, ka cusa musu manzo Allah, yabon annabi, kakka sake kai rauni a ciki. Don an samu wannan an dace a duniya, an dace a lahira. Amma an ka ɗauka ga wani abu shi zai tseratar da kai, to kayi asara a duniya, kai asara a lahira. Na faɗa na ko faɗa, duk yawan ibadarka da kake takama da tsarkin ibadar ba shi zai tsallakar da kai gun Allah ba. Wannan annabi Muhammadu, kula da shi, yarda da shi, sallama masa, amintar da shi, wallahi zai janyo Allah ya amintar da kai, ya kula da kai a ran alkiyama. Allah ka kula da mu alfarma kadarin annabi Muhammad. Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Duk abin da zai samu tuntuɓe, Allah ka zare mana shi, ka bar mu da annabi, da ƙaunar annabi, da yabon annabi, da salatin annabi, da jin nauyin annabi, da ganin girman annabi, ganin martaba annabi.
Sallallahu
Allah ka cusa wa al'umma masoya annabi Muhammad.
Amin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin shi.
Allah saka da alheri.
Amin.
Allah ya sa mun dace.
Amin.
Mai salati ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا وغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام فوت.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya maimaita.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.